An za ta da wanda take wannan ƴar gargajiya ce, jahila, ko aswakin kirki ba ta yi, ba mutum ya gari ba ce, irin 'yan tallan ne, ba ta da tunani, zuciyarta a toshe take, sun cika gari mutane, amfanin su ba yawa. Wacce mace ne za ta tashi ta da iyaye na gari, ta da hankali, musulma ce, ta so ta fito da 'yar wata rai 'yar wata don ita ta rayu? Wace irin aure ne? Wace irin aure ne? Ki ga ana karbo rai 'yar wanki, zaki iya sayewa? Kin ga yadda ake karbo rai 'yar wanki musulman miskina, dan gida abin da zai ci gidanta ma babu, miskina ba 'yar kowa ba ce, fi ta mata makare Allah ne ya kawo ta duniyan fa, ita ba tana so abin da za ta ci, kawai ki zo ki ce ita ta tafi a kashe ta. Abba jama'a, abba jama'a, abba jama'a, ba ki to sai ma yar wanki cewa ita ma mutum ya ce ba ta da lahura la kuwa ta haifanta aka yi, ba da ikonta ta zo duniya ba. Ita ma mace tana so ta rayu, shi ki ce ya kashe ta, kai ki yi me? Hey jama'a, hey jama'a, hey jama'a, ku tsaya ku fahimta da ƴan uwanku fa, ba hanya ba ce fa, wannan hanyar bai kullu ba da ku ba wallahi. Ya wata tana waya, ƴan uwanku suna zaune suna ji. Bokayen ba mutane ba ne fa, kafirai ne, masu sayar ba mutane ba ne, su yi amfani da ku, su raba ku da Ubangijinku. Wannan akwai sharin da ya kai wannan. Menene kishi? Ga lahira, ɓangaren lahira ake yi yanzu, kowa kuma ya tanada. Farko Imam Albani ce al'awwal an yarfa alkabra an ard kalilan na ashibur. Ya ce bayan an birne mutum ana so can kabarin ya daga sibir da haka. Kun gane? Ɗani da haka, kara mayar da shi babba a gina, a doko hoto a sa, a yi rubuce-rubuce, ranan kaza ne ya bari a kaza, wane dan gidan wane, Allah kaza, a doko kwana a sa, a tara gina kamar yadda ake ina yan shi'a. Yan shi'a dama su kabarin shine waje ibadansu, sun damu da jini ne. To irin wannan ba sa yi kabari haka, kabari ba sa gina shi dani ɗaya haka, a bar shi kasan da yake a kai. Amma babu laifi zai koro maka abin da za su alama kai. Kabari kenan ake gaya ma ba abin da jina na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bare. Ya ce bayan mutuwan an birne kabarin kai ya wuce dani zai haka. Ya ce al'awwal an yarfa kabra an ard kalila na wa shibir. Shibir shine menene wannan dani ɗaya. Kuna gane karatun? A'a, a'a, na ce yaranku da suke hankali a daina ko a daina kawo min su a nan. Ina in hizba na nan wurin? Nan ba asibiti ba ne. Wala yastawi bil ard, kuma kara a baza shi kuma kabarin kama ba birne mutum ba. Wai su kuma masu zafi sha birne kabarin, an birne sha baza kabarin baki ɗaya. Wannan zai sa kuma ci mutunci kabarin, a za ta taka shi a wuce. Mamaci na da hakkinsa, a za ta taka shi ko a wuce, wannan ba daidai ba ne. Kuna gane wannan? Wala yastawi bil ard, kada daidaita a ƙyale ƙyale shi, ƙyale shi, inda baya surutu, rabu shi, ƙyale shi, ai shi duniyan ma bai damu, rabu da su. Yan hayaniyan ne zama wannan yana tare da mu. Wala yastawi bil ard wa zalika liyatamayyaza. Yanzu inda aka birne aka daga shi sibiri ɗaya, to za a gano cewa kabri ne. Kuma in aka daidaita shi da kasa to ba zai yi ba. Shi mala ya ce liyatamayyaza fayasun, ya ce in aka daga shi haka za a gano cewa kabri ne. To sha gano shi a bambanta shi a kiyaye shi, kalmar fayasuna don a kiyaye. Wala yuhanu, ba za a wulaƙanta kabarin ba. Yuhanu shine wulakanci, kara taka shi a gani kamar wuri ne.
Wala faisanu kuma a kiyaye shi. Ya tamaya duk a bambanta wannan wajen kabri ne, wannan ba kabri ba. Kalmomin guda uku ku fahimce shi. Ya tamaya duk a bambanta don shibiri ɗayan da aka daga, faisanu don a kiyaye. Wala yuhanu za a wulaƙanta shi ba. Wannan kalmomin guda uku nan haka yake. Ya ce me yasa Albani ke ce me yasa na faɗa waƙa? Ya ce li hadis Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Ya ce da hadisi Jabir bin Abdullah. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah lahad wa nasaba alaihi labad laban wa rafa kabrahu min al-ard nahw min shibri. Na fata an gane. Ya ce Jabir ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam alhada lahu lahad wa nasaba alaihi menene libnan nasaban wa rafa kabrahu min al-ard nahu min shibri. Ya ce umarni da manzo Allah ya yi kuma haka aka masa. Farko dai an masa Lahadi a cikin kabri. Na ce ku ringa tuna mu, ina son mu haka kabri na nan, masu zuwa karatu su za su tuna mu. Ina sa haka don Allah ku gan yadda kabri yake, don ya zama ilimi, domin wani lokacin fada ba gani ba ba zai yi ba. Ya ce alhad shi ne Lahadi, a yi lahadin kabri Lahadi. Ya ce a yi shi, a mutum ya mutu a masa kabri a yi masa Lahadi. Wa nasaban alaihi libin nasaban, kuma an sa shi a cikin kabarin a kafa masa tobari wanda zai sare tsakanin kabarin da kasa. Na fata gane limina shine abin da ya shafi karo ne ce nono. Abin da ake nan limina shine tobari. Wa rafa kabrahu min al-ard nahu, a daga kabir gurgudun haka shibri ɗaya. Yace haka kaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma umarninsa ya zo. Rawa Ibn Hibban fi sahihihi, Ibn Hibban ya rawaita a cikin sahihinsa lamba hadisi 2160. Wa Imam Baihaqi shi mai ruko shi a cikin juzi 3 lamba hadisi 410. Wa isnaduhu hasan, isnadinsa hasan ne. Na fatan gane. Mala ya ce hadisin walau shahid, ina da shaida an Salih ibn Abi Salih kala ra'aitu kabra Rasul sallallahu alaihi wasallam shibran. Ya ce na gan kabri manzo Allah daidai gurgudun haka yake, au nahawu shibran, ko kuwa gurgudun shibri ne. Ya ce ni kaina na gan kabri manzo Allah. Wa yake fada wannan? Salih ibn Abi Salih yake fada haka. Su sun ci sa sun gan kabarinsa, yanzu baka isa ka gan kabarin manzo Allah ba, kowa yake. Rawa Abu Dawud fi Marasil. Abu Dawud yana da wani littafi ana kira Marasil, da hadisai mursal mursal ya tattara su ya wallafa littafi ana kira Marasil. Wai aidu, kuna ji? Kuna gane wurin? Wai aidu ma sayati minan nahi. Yace hadisi zai zo ya ƙarfafa hadisin da aka hana a wasu abubuwa na makabarta. Ya ce wa yu'aidu ma sayati minan nahi an ziyadatin ala turab kharijin min kabr. Ya ce lafzi zai zo ifada cewa bai kamata a kara kasan kabri fiye da wanda aka fito da shi a cikin kabri. Ma'ana kasan da aka fito da shi kabri shi za a dawo da shi, ba ci a je a haya wani wuri a kwasa wani wuri a kara ba. Wanda aka fito da shi shi amir shi ne zai zo ya bayana kai. Ya ce wa yu'aidu, hadisi zai zo ya ƙarfafa kalmar yu'aidu, zai ƙarfafa masa ya ci abin da zai zo minan nahi, wanda zai hana ya nuna nahi koran an ziyada kara kara ala turabi kasa kharij min kabr, wanda aka fito da shi kasan kabarin bai kamata a kara wani ba. Ya ce karatun zai zo.
Fa inna min al ma'lum, shi mala yake ce yana daga cikin sani an yabka ba da dufun dafan ala kabri turab, ce bayan an birne mutum ai dole ne kasa zai saura, da wannan kasan shi za a tura sha a kabarin. Alaizi akhrija min al, saboda wajen da aka aje kabarin, mamacin, ai mamacin ya sara wuri wajen kasa ne. Alhaji shagala wa gisim almait, wanda gangan jikin mamaci ya shagala wurin, ma'ana ya doki wannan wurin. Wa zarka yaswi kadaran mazkura, wannan in dai har wannan kasan da aka fito da shi gurgudun yadda mamaci ke kwance, to shine aka zuba zai zama gurgudun wannan ɗani ɗaya. Allah ya samu dace. Duk saƙon a nan ka mai da makabarta a daga shi, a gina shi, a kewaye shi, a rubuta, a yi hoto mutum a manne, a ringa wani abin nan ina Asia suke yi. Mu botan kabur ba nan ba ne, su suke mai da kabur, botan kabur wani ajini na gunsu, ba san me ajini ba. Kabari ba bauta masa, wanda yake cikin ba sai da aka kare ba. Shi kabari wanda yake kabari ana sa masa addu'a. Mutum ɗaya ne ake masa salati, shine manzon Allah. Sallallahu manzon Allah, in ka ji abin da ake cewa salati, kana wurin ka yi salati, kana waje ko ta ina shi international ne, ko ina kake kai masa salati. Wannan shine shugaban talikai. Yake cewa ya ce saniyan na biyu an yaj'ala musamman lahadis Sufyan Tamur kan ya ce na kuma ya ce musamman ko musamman musamman ya zama kamar doro, amma da shi zama kamar dan doro da aka yi da shi, kamar abin nan. Ne hadisi samara shi ke cewa ra'aytu kabr sallallahu alaihi wasallam wa kabr Abubakar wa Umar musamman musnaman, kamar doro ne. Me yake kira abin da yake bayan ba tudu ba, tozo, shine tozo, abin da ake kira tozo na dan adam ake kira to abin nan. Ya zama ya ce na gansu kamar tozo ne na rakumi, haka ake sa gan kaburi a tozo haka, shine abin da ake nufi a nan. Zai zama musannaman ne. A haragen Buhari ya rawaito shi juzi 3 lamba 138 da lamba 199, Bai haƙi lamba juzi 3 a lamba 3 safa kenan. Wasu a cikinku shi su karanta shi turanci, shi su fara daga nan su tira, saboda shi na Arabiya lamba shi ya fara juzi ne, lamban da ya fara na dama juzi ne. Ya kaga ya rubuta uku aka gyala to juzi ne, wanda yake zuwa na biyu shi safa kenan. Na fata an gane. Ya ce na gan a kabarin manzala da Bakar da Umar da Usman a kabari ya da Umar kamar tozo ne, mana daga suke na irin gurgudu da aka ce. Shi ce rawa Ibn Abi Shayba wa Abu Nu'aym fi mustakhraji, ina da littafin da ake kira mustakhraji, kama fi talkhis, inda ke talkhis khabir wa ziyada lahuma, da karin da aka yi a kansu. Ya ce wala yu'arad zalika ma rawahu an Qasim, bai saba wannan hadisin da aka faɗa, bai saba hadisi da dan Kasim ya ruwaito shi. Shi Alkasim kun san kowaye wannan, za a zo Alkasim za ku gane kowaye. Wa zai ga nuna mana Alkasim? Ba alkai mutuwa yana ya Alkasim wanda yake shiga waje na nasha ko yaushe. Allah ya yafe maku. Ku faɗa mu.
Alkasim dan waye? A'a, ba ruwanku. A'a. Da hankalin ke ummu rijiya. Yanzu muna da Urwa, Urwa yana da wa. Kada Allah ku tafi sannu. Yanzu a cikin ku ba ku san Alkasim ba, ku san Urwa ba, ku san komai ba. Ku malaman hadisi. La. Da kin shiru da yafi ma. Kai, amma lalle kun ba da kunya nan. To, mu ci gaba. Ni wayo ba za mu wayo ba. Eh, amma mamaki ko da yake mustala zai sa ba ku mai da hankali. Shi yanzu zaki tursa ni zo da shi? Eh, jama'a. To, amma mamaki ba ku san Alkasim, Kasim dan wa? Malamai sun yi saɓani. Ina jiran ku za mu ga yadda za a yi. Shi Urwa na dan waye? Urwa na dan waye? Zubairu mijin wa? A? Oh, Allah ya soke man. To, an ruwaito da Alkasim, kala dakhaltu ala Aisha, ce na zo wajen Nana Aisha, fakultu shi na ce, abada Allah ya umma, na ga masu hankali za su gane kawai na muka nufa. Na shiga wajen da na Aisha shi na ce ya umma, ikshifi li an kabr Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahibai radiyallahu anhu. Dama suna na Aisha lahira na gabansu. Lokacin ɗakinta ɗan karman ɗaki ne, ga manzalin yana kwanci haka saboda can kana can a nan gabas a nan yake, gabas kudu kudu yake, ga manzala kwanci haka, shi na Bakar kansa yana daidai nan, Umar kuma yana kwanci haka. To sauran wurin a nan na Aisha take kwance, ina kwance da waɗannan mutane manyan guda uku, da su suke kwance da shi ke tashi. Lokacin tana da shekara 18, miji ya bar duniya. To duk wannan ina na Aisha za ta nemi duniya? Waɗannan tarkacen mutane bakakin kaya da zuciya a zarin ga zagi wannan mata. Me ta yi maku? Me na Aisha ta yi maku? Kaga wannan gidan a nan take kwana. Ana gama shekara 18 lokacin mamace take balaga take son miji, amma lokacin ta gama aurenta. A nan ita da waɗannan mutane kabarin suke kwana. Ta sa shamaki kawai, ga manzala kwance, ga babanta, ga sai nan sauran wuraren take kwance. To akwai me za ta yi tunanin duniya, ga babanta, ga manzan Allah, ga Umar, duk suna kwance. Sai shi yasa da ta rufe tsakanin wurin kwanciyarsa da kabarin shine ta sa shamaki. A ba na sa na mun kuna ba na sa. She ta ce ya umma buɗe in gani, buɗe kabarin na son gani. Haka rayuwanta ta yi. Bayan manzo Allah ya bar duniya ta yi kusan shekara 50 tana raye, babu aure, shahawa kamar Allah bai hace ta ba. She ibada, she ba da ilimi, she sulhu, she tabbatar da addini. Wancan matan ne shi ya suke kafirta ta, suke zaginta. Sayyidina Ali dai bai taɓa buɗe kalma ya zagi na Aisha ba, na Fatima ma Batta da wanda take ji da ciki mana na Aisha. Dan nan tarkace mutane masu haddace tasuniya bas da addini shi tasuniya. Ka zagi wannan na zaka tafi. Kuna gane wannan? Ya ce yaye mu gani daki dan karaman daki ne. Dan karaman daki ne. Sisa lokacin da sai na Umar ya mutu, ya ce ku je ku gaya mata. Lokacin da ina da rai, ya ce ku je ku gaya mata cewa ni ma daki ne na irin ɗakin na iyayenmu da kun tashi daki ne girman dan karman daki ne. Ga manzala kwance sallallahu alaihi wasallam. Na gaya maku kuna Madina gabas kudu yake. Ga babansa farko kafin wannan abu ya faru ta yi mafarki shi ta gan wata ya fada a cikin dakinta, gan wata kuma guda biyu sun faɗi.